Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin Caca, kashi na 14.
Da na fita daga makarantar ba gida na nufa ba, wani mitin na tafi wanda za mu yi na siyasa. Sai wajen azahar kafin na koma gidan. Kicibis muka yi da ita za ta fito daga ɗakina ta kai min abinci. Har ta wuce ni za ta tafi na tsaye da ita. Ke, na'am? Ta faɗa tare da dawowa tana sunkuyar da kai. Takardar na miƙa mata ba tare da na ce mata komai ba. Ganin ta tsaya tana duddubawa ya sa na ce, takardar makarantar ki ce. Ki duba ki ciccike duk abin da kika ga kina buƙata. Na biya kuɗin har ki gama. Da haka gobe idan kin je za su baki aji. Kyakkyafta ido na ga tana yi, hawaye yana zuba daga idon nata. Kadai ba ta son wannan makarantar ne. Na ji an ce kowa so yake a ce a ita yake karatu. Zagonnawa ta kama kafafuna ta riƙe. Na gode, na gode, na gode mijina. Ka yi min abin da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata. Ban taɓa zaton za ka saurari magana ta ba bare har ka yi min irin wannan abin. Daga yanzu zan yi komai don in faranta maka, wannan alƙawari ne daga gare ni. Bari na je na faɗa wa inna. Tashi tai tana share hawaye ta hanyar ƙofar inna da gudu. Na jijjiga kai ina ɗaga kafaɗata, wannan lafiyar ta kuwa? Sumaima a mahangar gani. Cike da murna da tsalle na faɗa kan inna, tana tsuguna tana alwala a zahar. A'a, a'a Sumaima lafiya me ya faru haka? Inna makaranta, inna makaranta zan koma, makaranta. Inna albayan aka saka ni wai. Zan ci gaba da makaranta har da boko inna. Masha Allah, na taya ki murna. Allah ya sa ki ilimi mai yawa mai amfani. Yanzu sai ki nutsi ki rubuta komai. Yanzu ma kuwa zan cike inna, wayyo daɗi. Ɗakin inna na faɗa ina tsalle, a yau Goji ya yi min abin da ko a mafarki bana kawo shi. Saboda na san ba zan samu ba. Sai gashi na samu, zan koma makaranta, wai makarantar ma mai kyau. Fom ɗin na bi daki-daki cikin nutsuwa na cike, na Islamiyya ne da kuma na boko. Ita SS2 na cike za su saka ni, duk da na san kasada ce, amma ina son yin kasadar. Tunda ina ji a jikina zan dage na yi karatu bil haƙi. Islamiyya kuma dama na yi sauka, da haka ajin tafsir da sauran littattafai na hukunce-hukunce na saka. Ranar ko baccin kirki da ƙyar ya ɗauke ni, na yi ta jiran Goje na yi masa godiya, amma har bacci ya ɗauke ni bai dawo ba. Washe gari da safe na tashi da wurin na gama komai, na dafa indomi da ƙwai, saboda kar ma na yi mai nauyi ya ɓata min lokaci. A tsaitsaye na ci duk da ba wani mai yawa na ci ba, na hanyar ɗakin Goje. Inna dai banda bina da kallo babu abin da take yi. In abin ya yi mata yawa ta ce uhum ko kuma ta jijjiga kai. Da sallama katuwa na isa bakin ƙofar ɗakin nasa. Hannuna riƙe da plates na kifa wani a kai. Jin bai amsa ba yasa na juya zan koma, motsin tafiyarsa na ji. Ina juya muka haɗa ido da shi, fuskarsa ɗauke da alamun bacci. Na shiga uku ni Sumaima, kada dai tashinsa ne daga bacci. Inda inda na fara ina neman me zan kama na faɗa, inda sabo na saba ma. Dama, ko da yake bari na koma tun shigo. Haka kawai ya ce min tare da komawa ciki. Binsa ne a baya kaina a ƙasa na ajiye plates ɗin. Kambu, ashe ba riga a jikinsa ma? Sai a sannan yake sakawa. Kai, ya aka yi jikinsa fari amma fuskarsa baƙa. Ko da yake da wannan uban gashin a fuskar tasa dama wa zai ɗorar da haka. Dan ma na rage tsoronsa yanzu. Amma na san sauran mutane kamar wasu yanzu suka fara. Ni kaɗai nake zantuka na har ya gama ya zo ya zauna. Gaishe shi ne kamar ko da yaushe ya amsa a taƙaice. Zan tafi makarantar yanzu. Sai kin dawo. Duba zip ɗin jakata ki ɗauki 500. To, na ce tare da ɗauka kamar yadda ya buƙata, na fita daga ɗakin cike da zumuɗi. Ofis ɗin shugaban makarantar na je muka gama magana da shi. Kamar yadda na nema sun bar na SS2 ɗin, wanda na san dan suna tsoron Goje ne, amma sun gargaɗe ni akan na dage.
Wata malama ce ta gwada ni akan zuwa yamma za a kawo min uniform ɗina da littattafai da dukkan abin da nake buƙata.
Ni dai da to nake bin sa suka gama yi min bayanai. Duk da da safe ne zuwa ƙarfe 1 na rana. Sai Islamiyya Asabar da Lahadi, shi ma daga safe zuwa 12. Bayan mun gama na yi zaton gida zan dawo, amma sai suka ce min zan iya shiga aji kawai. Hakan ya sa kawai na nufi aji. Allah ya taimake ni ma a farkon shekara suke. Bayan an tashi tafiya nake ina jan ƙafa. Na gaji tilis, abinka da wacce ta daɗe ba ta yi ba. Da zumuɗin nawa sai ya koma ciki. Na fara farfaɗowa daga mafarkina. Yanzu zan tsunduma zahirin karatu tun da na samu dama. Lokacin da na isa gida an daɗe da yin azahar. Na samu inna ta yi abinci, gaji ma ta miƙo mana awara. Dan tunda ta ga muna abinci ko ba za mu ci ba sai ta sako mana nata, saboda mu ma mu saka mata. Har wai hirar dare take zuwa a yi ta zance.
Ni dariya ma take bani. A ce wai ko kunya mutum baya ji. Kai, Allah ya kyauta. Da yamma kuwa, kamar yadda shugaban makaranta ya faɗa, aka aiko min kayan uniform ɗina da kuma jaka ɗauke da littattafai na rubutu da kuma na karatu. Har da Ƙur'ani izo 60 a ciki. Ni kam dan daɗi ma rasa bakin magana na yi. Ko ‘'ya'yan gata albarka, babu abin da ya rage yanzu sai karatu kawai. Dija, ki ɗauki ruwan nan ki wanka ki zo ki tafi makaranta. Kin san fa abin da yayanku ya faɗa. Ba zan je ba. Na ce ba zan je ɗin ba. Ki faɗa masa idan ya zo ya ga ban je ba ya kashe ni. Na ce ya kashe ni. Littafin ma. Bata ƙarasa magana ba ta raba littafin gida biyu fiyat. Kallanta Ammu take da takaici. Ko me yasa Misbahu yake son ɓata kuɗinsa akan wannan halittar oho? A zatansa wai hankali za ta iya na sauran mutane idan ya kai ta makaranta? Dija, kika yaga littafin makarantar naki? Eh ɗin, na yaga, kuma bata ƙarasa magana ba suka yi ido huɗu da Musbahu, wanda yake tsaye a bakin shiga ƙofar tasu. Ya saka hannunsa a ƙirjinsa yana kallonta, fuskarsa cike da ɓacin rai. Ya muka yi da ke? Me kika ce min jiya? Eh, cewa ne zan je makaranta, in na je kuma zan yi karatu, idan na ƙi a dake ni. To me yasa daga zuwan ki ɗaya jiya kika ce ba za ki koma ba? Wato irin in yi duk abin da zan yi ko har da yaga littafin ki. Ana ki je ki wanka kina cewa ba za ki yi ba. A'a, ni ban ce ba zan yi wanka ba. Sannan kuma littafin ba ni na yaga ba, fatalwar tunkiyar Ramma ce. Au, bayan kin soke tunkiyar ma kamar raƙuma bai ishe ki ba, sai kin bi ta da shari? Ki dai faɗi gaskiyar abin da ya hana ki koma makarantar. Kin fasa malami goshi, ai dole ki ce ba za ki koma ba. Ke Ramma, da gaske ta rotse kan malami a makaranta? A ina kika ji? Amma ta tambaye ta tana riƙe haɓa. Wata harara Dija ta watsa wa Ramma tana faɗin. Na san wadda ta faɗa miki. Wato duk da gargaɗin da ne mata bata ji ba ko? Bulala Musbahu ya zara zai yi kan Dija, amma kururuwar da Uwaisu yake yi ta tsayar da shi. Daga ɗakinsa ya fito yana kururuwa. Banda ambaton kuɗinsa babu abin da yake yi. Kowa tsayawa yana kallonsa a wajen. Kuɗi na, waye ɗebe min kuɗi? Wayyo, shi kenan kun lahanta ni. Wani shegen ne ban kaɗa min ajiya ta yi min sata, waye? Haɗa ido suka yi da Dija take tsaye a bakin banɗaki, saboda gudun da ta yi daga wajen Misbahu. Gwalo ta yi wa Uwaisu tare da kashe masa ido. Ai nan ya gane me take nufi. Zo, zo shegiyar yarinyar nan, zo nan. Tunda kika kashe ni ai sai kin bar gidan nan. Ki faɗa min inda kika kai min kuɗi na. Gaba ɗaya kallo ya koma kan Dija, wacce take kallon mutane da idanuwanta a tsaitsaye. Ni ban ɗau kuɗi ba, takardu na ɗauka. Jiya fa aka tambaye ka a gida za a ci abinci ka ce baka da kuɗi. To ni ta ya zan ga kuɗi a ɗakin ka bayan ka ce baka da kuɗi? Takardu na ɗauka kuma na yi makamashi da su. Ta faɗa hankalinta kwance kamar bata san me ta aikata ba. Bayan kuma tana sane rashin mutunci ne kawai. Dan yanzu ta daina wannan gurnanin. Tsiya take shukawa a gidan cikin hankalinta. Kama ƙirji Uwaisu ya numfashinsa yana yin sama-sama. Kafin Misbahu ya ƙarasa da sauri ya taro shi har ya kai ƙasa. Ihu da kururuwa mutanen gidan suka saka aka nufi asibiti da shi. Banda Dija da ta shiga wanka za ta tafi makarantar da ta ce ba za ta ba. Amma ce ta kalle ta da ta zo ɗaukar mayafi za su tafi asibiti. Amma wannan yarinyar ba kya cikin mutane ina ga. Yanzu kina ganin abin da kika aikata masa amma bai dame ki ba? A'a, to ubana ne da zan damu? Kuke wani kukan munafurci, na ga kuma ba damuwa kuka yi da shi ba. Shi ma kuma ba damuwa ya da ku ba. Yana da kuɗi jiya ya kawo ai tuwo ya ce ba shi da kuɗi. Kuma yanzu ya fito yana faɗuwa wayan ɗauke masa kuɗi. Har da za a ji haushi na ma ai kuɗin na banza ne. Kuɗi suna amsa sunansu kuɗi ne idan za a kashe. In kuma aka ajiye su to bunu ne. Ni na tafi makaranta na ga yadda za mu ƙare da wancan shi ma wani Uwaisin. Ai shi ma in bai kiyaye ni ba sai na fige wannan ‘'yar tasa mai siffar agwagi ƙafafu. Surutu take tana tafiya har ta bar gidan. Ita kuma Ammu ta tare a caɓa zuwa asibitin. Lokacin da Ammi ta isa asibitin har an saka masa ruwa yana kwance, ya yi shiru da alama bacci yake yi. Misbahu ne a jingine a jikin bangon ɗakin. Seran ma a gefensa a zaune. Magana ya fara yi kamar zautacce. Kuɗina, kuɗina da na tara, ta ƙona min kuɗina. Me kuma ya min saura tun da ba kuɗina? Baban Ubaidu, dan Allah ka bar zancen nan. Wai yau ka fara rasa kuɗinka ne? Daga kusan koyaushe ka je shace sai ka rasa kuɗinka. Har ‘yarka ka rasa abin bai dame ka ba. Amma yanzu akan kuɗi kana ta tada mutane hankali? Amma ce ta faɗa cike da takaici don ita ma kaman Dijan abin kuma ya fara bata haushi. Dan rufe min baki. Kin san ku kuɗin na menene? Duk sanda na yi caca ta yi kyau zuwa nake yi na tara su. Hatta kuɗin gona ta ma ta hayi da na siyar suna ciki. Kuɗin nan su nake gani nake jin daɗi saboda yadda suke da muhimmanci a wajena. Kuɗin sadakin su maimama suna ciki. Har da kuɗin kuɗin an siyar da dabbobi nake cewa sun faɗi.
Kambu, ka ce har kuɗin tinkiyata ma da ta kasa na rasa su suna wajenka kenan. Ke da Allah da na ɗauka ma ai ba cinyewa ne ba. Ajiyewa na yi, bare ki ce na yi miki sata. Faɗa ne ya kaure tsakanin Uwaisu da matansa, kowa tana faɗin albarkacin bakinta. Misbahu bayan ya kalle su na ɗan lokaci ya ɗauke idonsa yana jijjiga kai. Shi kam yana ga barin gidan nan zai yi, ya nesa da su ko zai huta. A ce kullum sai wani abu ya bullo a gidan? A irin wannan rigima ta sai je ya ɗauko wannan hatsabibiyar yarinyar. Tausayin halin da take ciki da kuma ganin nauyinta yana kan wuyan ubansa ya sa ya fara kula da lamuranta. Dan ko kaɗan baya so a ƙara yin wata yarinya wacce za ta maimaita rayuwa irin ta Sumaima a gidan. Amma kash, ba a ma fara shi ba wata ta bullo. Dan da alama kuɗaɗensu da abubuwansu da Uwaisu ya ɗebe ya ajiye na tsawon lokaci sun faɗa, wanda hakan yake neman mai da shi shiri-shiri. Juya da kansa ya bakin ƙofa suka haɗa ido da Sumaima. Sanye take da uniform ɗin Albayan. Yaushe ta shiga makaranta? Hijabinta ya kusa zuwa ƙasa, ga sandal da safa a ƙafarta. Sai babbar jakan makarantar da ta rataya. Ta yi fari, ta yi kyau kamar ba ita ba. Shiru kake jin siran ma sun yi. Dan su ma a tare suka ga Sumaiman ta shigo. Babu wanda zai kalle ta ya ce ita ce yarinyar da aka kai gidan miji watanni 3 da suka wuce. Ta yi kyau, haskenta ya sake fitowa. Tunda ta tafi kowa ya manta da babunta saboda sabon abin da ya kunno musu kai. A hankali take tafiya ta isa inda Uwaisin yake a kwance. Baba, me ya faru haka? Yanzu da na dawo daga makaranta na shiga ta gida, a nan suke ce min wai kuna asibiti. Tausayinta ne ya kama Misbahu. Yana ga ba zai yi ƙarya ba idan ya ce kaf cikin 'ya'yan gidan babu wanda ya kai ta tausayin ubansu. Ko da yake ita matsayinsa take ba shi cike da ilimi da kuma sanin darajarsa a wajenta. Saɓanin sauran yaran gidan da suke masa kallon ba komai ba, irin yadda iyayensa suka nuna musu. Ƙasa yayi da kai ya rasa me zai ce mata, da alama kunyarta yake ji. Ba komai Sumaima, ya kike, ya gidan naki dai? Dan murmushi tai tare da cewa, ba komai baba, muna zaune lafiya. Yanda ake zaton sama ashe ba haka yake ba. Kalli fa ya saka ni a makaranta. Shi ne ma ya kai ni makaranta yau da zai bi ta wajen. Inna ma ta ɗauke ni kamar ‘yarta. Ah, to abu yayi kyau, Allah ya taimaka. Kin ga, tashi maza ki tafi gidanki. In ya so wani lokacin sai ki zo gidan ko? Amma baba, me ya same ka aka kawo ka asibiti? Ke fa dama kin fiye magana. To tunda so kike ki ji, waccan hatsabibiyar yarinya ce ta ƙona min kuɗaɗe na. Kai wannan ‘ya na rasa yadda zan yi da ita. A ce ‘ya'yanka ba su takura maka ba sai wata can bare? Sumaima bata tambayi wa ake nufi ba saboda ta gano da DJ yake. Kuɗi ta ciro kamar 5,000 ta ajiye masa a gabansa. Gashi baba, to ka riƙe wannan. Ya ce na yi siyayya ne, to ban yi ba saboda na ji kuna asibiti. Sai a siya maka abin da zai gina maka jiki. Ammu da Inna Ramma, ni bari na wuce to, sai na sake zuwa. Ba kunya tun kafin ta gama bayanin Uwais ya saka hannu ya fuske kuɗin tare da sakawa a cikin rigarsa. Babu zancen siyan wani abu kenan. Ami ce kawai ta yi mata a sauka lafiya. Ramma kam ɗauke kanta ta yi. Fuskar ta ƙararraba ta ɓoye baƙin cikin da take ciki ba. Tashi ta yi za ta tafi. A nan ta kula da Misbahu da yake tsaye, daga baki ɗaya ma bata lura da shi ba sai yanzu. La ya Misbahu, ban ganka ba. Barka da rana, ya me jiki? Yau sani Sumaima, akwai magana da nake so mu yi da ke. In lokaci ya zo zan sanar da ke, wata alfarma nake so ki yi min, kin ji? To shikenan yaya, kar ka damu, Allah ya kai mu lokacin. Cikin farin ciki ta bar asibitin zuwa gidanta. Dukkaninsu kowa sai binta yake yi da kallon mamaki, kaman ba ita ba. Wasu sun yi farin cikin sauyawarta, wasu kuma babu yabo babu fallasa, yayin da kuma wasu zuciyarsu take ta farfasa. A yanzu walwala da farin cikin da take ciki yafi na lokacin baya. Duk da koyaushe ba ta da lokacin kanta. Kullum tana kan hanyar makaranta ga kuma aikin gida, wanda na ga babu wanda ta tsaya da yi. Amma babu alamar nuna sarewa a fuskarta. Da alama hakan shine ra'ayinta kuma burinta. Gobe nake shirin sake komawa ƙungiyar BC, sun neme ni wani aiki mai hatsarin gaske. Mutane 9 ne kacal za mu tafi yin wannan aikin, kuma ina ɗaya daga cikinsu. Haka kawai sai na tsinci kaina da rashin son barin gidan, ban san me yasa ba. Yanzu na shigowa ta gida muka gama waya da Don 3. Wannan aikin ne idan mun dawo za mu haɗu da Don 2. Kasancewar har yanzu sunansa kawai muke ji. Waya ce a hannuna ƙarama Nokia, wacce zan dinga waya da su inna. Duk da wani ɓangare na zuciyata ya san dan na dinga waya da Sumaima ne. Haka kawai yanzu nake jin bana gajiya da ganin wannan fuskar idan tana tsoro na. Gidan shiru kake ji, da alama Gaji da iyalanta ba sa nan. Sun samu hatsaniya da mijinta akan zuwansa wajen mata. Aikinsa kenan ko da yaushe. Kasancewar an yi isha a ɗaki suke hira. Da haka ni ma nan na shiga. Sumaima tana kwance akan ƙaramin gadon innan.
Ita kuma tana zaune a tsakar ɗaki da carbi a hannunta. Karatu take da littafinta, ta kunna fitila, hasken fitilan kuma ya ƙara haske mata fuska. Ban kalle ta ba, ita ma iya sannu kawai ta yi min. Muka ɗan taɓa hira da inna kafin na ciro wayan na miƙa mata. Ina zan yi tafiya irin wancan karan, don haka ga wannan ki riƙe saboda ko za mu dinga gaisawa. A'a, ga matarka can ka bani? Maza ba ta gata can. Idan gaisuwa ce in ka kira sai ta bani, amma ni ina zan iya da wata waya. Dago da idanunta ta yi jin maganar da ake yi, da ta yi niyyar ɗauke kanta, amma ganin na miƙa mata waya ya sa ta taso ta karɓa hannu bibbiyu. Na gode. To inna, ni zan tafi, ko ya ake ciki da zan sanar da ku. Fitowa ne daga ɗakin na nufi nawa, na gama shirya kayan aikin a cikin jakata, kana na sakalota. Ina cikin kulle ɗakin na ji takun Sumaima a bayana. Ta goya hannayenta a bayanta. Yanayin yadda take kallo na cike da mamaki. Na gane hakan ne saboda farin watan da ya haske wajen. Wajen fashin nan zaka je? Muryarta tana rawa ta maganar. Haka kawai na tsinci kaina da kasa bata amsar tambayar ta. Ko me yasa hakan oho? Shin dole ne sai ka je? Ka san fa babu kyau hakan, bai dace ba. Inda zaka je ka tarwatsa su, su ma fa suna da iyalai. Ko ya ka ba mu zai ishe mu, ba sai ka nemo da yawa ba har da wanda ba naka ba. Matsawa kusa da ita ne na miƙa mata makullin hannuna. Har a zuciyata na san zancen ta gaskiya ne, amma ba shine abin da zuciyata take so ba. Ki kula da inna, akwai lambar tunga a ciki. Ki kira shi da sanda kuke son wani abu. Aikin da zan je wannan karan yana da hatsari. Idan har kika gama karatun ki ban dawo ba, to ki rayuwarki yanda ta dace. Ji ne ta riƙe hannuna tare da makullin. Jijjiga kai kawai take yi, ta kasa cewa komai. Shin yaushe kusanci ya shiga tsakanina da ita ban sani ba. Zare hannuna ne daga cikin nata tare da yin hanyar waje, yana sake sakala jakata. Can ƙasa ƙasa na jiyo ƙaramar muryarta ina shirin fita daga gidan. Ka kula da kanka, za mu jira har ka dawo. Rintse ido na nai, ban taɓa jin irin wannan yanayin ba idan har zan bar gida sai yau. Wani irin abu ne yake shirin faruwa da ni ne? Kuma menene kawar da shi zan yi na mai da hankali ga aikin da yake gabana. Wannan ne aikina na ƙarshe, daga nan zan zama shugaba a ɓangare na. Za su bani kayan aiki da komai da nake buƙata. Kamar ko da yaushe bakar motar da take ɗauka na ce ta tsaya. Yana shiga ku ta ja mu zuwa cikin dajin. Kwanan mu 3 muna training da shirye-shiryen yadda wannan harin zai kasance. Tun daga sannan na gane wannan aikin daban ne da sauran aikin da na taɓa yi wa ƙungiyar. Sai a kwana na 3 aka tara mu don faɗa mana abin da za mu je yi, kuma yau ɗin ne ta kama za mu tafi. Mu tara ne kamar yadda suka faɗa a tsakiyar filin. Dontu ne zaune akan kujera. Kamar ko da yaushe sanye cikin suit baƙaƙe. Ya fara manyanta, amma kana ganin sa kaga tantiri. Gefe da gefen gashin kansa ya rina shi da fari, tsakiya kuma ya yi ja. Barka da wannan lokaci ya gwarazan jarumanmu. A yau za mu faɗa muku menene abin harinmu a wannan aikin. Sannan in mun gama bayani za ku hau jirgi zuwa babban sansaninmu na garin Abuja. Muna son sace bayanan nukiliya da za a kawo ƙasar nan ranar 23 ga watan nan, wato nan da sati 2 kenan. Wannan kundin yana da matuƙar muhimmanci, kuma za a kawo shi cikin tsaro sosai. Za ku sake samun horo a wajen babban memba ɗinmu na can. Shi ne mai kula da harkar hakin da gano me ke zuwa ya dawo. Kuma shi ne zai ja ragama shirin a can. Ku naku aikin shi ne abin da ya ce kawai. Ina fata kun fahimta. Duka a tare aka bashi amsa ban da ni. Da haka kawai ban san me yasa ba yake bani haushi, kuma nake jin sa kamar na san shi. Wannan aikin yana da hatsarin gaske, wanda ya samu nasarar dawowa za a bashi maƙudan kuɗaɗe. Sannan a lokacin ne za ku haɗu da Don Juan kafin kuma shugaban ƙungiyar. Wannan shugabana ne zai faɗa muku me za ku yi, ya kuma haɗa ku da shugaban wannan ƙungiyar. Dama na san za a rina. Aikin ga muka she mu za a tura mu. Ba komai, dama ka sada gaba muka bata ba baya ba. Sannan zuciyata ba ta raya min tsayawa daga haka tunda na riga na fara. Ƙara saukar helicopter muka fara ji, hakan ya sa muka shirya don tafiya. Layi muka yi zuwa wajen jiragen guda biyu wayanda suke ta dire. Satar ma a jirgi za a je kenan, kai kaga wata sata mai aji? Na faɗa a raina. Announcement aka fara bayarwa bayan mun shiga cikin jirgin. Daga nan za mu tafi secret domain ɗin da ke cikin Abuja. A nan za mu zauna na tsawon sati 2 mu shirya komai kafin target ɗinmu ya iso. Yana gama faɗin hakan aka rufe ƙofar jirgin muka tashi sama. Na ja belt na saka a kunkumina. Abin ya bani mamaki. Ta ya aka yi na san inda belt ɗin yake? Sannan waɗanda suke gefe na duk sun diriri ce. Sun rirriƙe duk inda hannunsu ya kai lokacin da jirgin zai tashi. Amma ni ban ji komai ba. Ji nake yi kamar na saba da shiga jirgin, me yake faruwa ne? Tafiya muke ta yi a saman har muka iso inda jirgin zai sauka.
Wani gida ne daga waje iya ganin ka gidan zana ne.
Sai dai muna shiga ciki na ga ashe a can ƙasa aka yi ginin. Wajen ya ƙawatu matuƙa, da a ce ban ga lokacin da muka shigo ba, da ba zan taɓa yarda cewa a ƙasa wajen yake ba. Gashi tarwai wajen ya wadatu da haske, kamar da rana. Dukkaninmu kowa ɗakinsa daban aka bashi da kuma duk wasu abubuwan da zai buƙata. Sannan da safiya za mu dinga fita training da yadda za mu tsira idan jami'an tsaro sun tare mu. Ni dai baki ɗaya bana jin abin da suke cewa, tunda fitan ma sai gobe. Tunda suka nuna min ɗakina na shiga na yi wanka. Wai, Goje zai yi wankan arziki kenan, ba na sabulu ɗan yanka ba. Na faɗa a raina ina murmushi. Tsuke fuskata na yi na ɗan ja baya, sanda nake ganin fuskata a madubin da ke gabana. Wai, ba dole a dinga guduna ba idan an gani? Haka Sumaima take kallo na ashe? Kaya na gani a cikin ƙaramar drawer, bayan na saka ina fitowa na ga dukkanin sauran su ma irin nawa kayan ne a jikinsu. Bayani aka fara yi mana akan yadda tsarin satar zai kasance. Sai koyon harbi da kuma juriya. Shi muka yi ta koya har ranar 23 ga watan ta zo. To fa, abin ya zo, in ji mai tsoron wanka. Cikin daren yau za mu kai farmaki babban gidan tsaron na Abuja. Mu ɗauko bayanan da aka killace a waje mai tsaro. Bindigogi aka ba mu manya cike da bullets ɗinsu. Kai dole ma wannan ƙungiyar tana da sa hannun wani babba. In ba haka ba, ta ya za su samu irin waɗannan makaman haka? Ta wata ƙofa muka shiga ta sirri wacce ta bi ta cikin ƙasa, har muka shiga cikin ginin a haka. Ni dai abin ma kamar fim haka nake ganin shi. Tafiya muke yi babu wata matsala a nawa rukunin da nake ja, har muka isa ɗakin da bayanan suke ciki. An ce mana bayanai ne, amma ni ban yarda da hakan ba. In bayanai ne, me yasa ba za a turo su ta na'urar sadarwa ba? Sannan kuma abin ya yi matuƙar bani mamaki. Ganin har muka kai ga ɗakin da akwatin yake, amma kuma babu kowa a cikin ginin. Hasali ma ƙofar da abin yake a buɗe take. Wani abokin tafiyarmu ne ya tafi gaba gaɗi zai ɗauki akwatin. Har zan hana shi sai na ji ɗakin ya fara wata ƙara. Wutar wajen ta koma ja sai walwali take. Shi kuma wanda yake kusa da akwatin shokin ya daskarar da shi. Ƙarar taku muka ji na tahowar jami'an tsaro. Ga ƙofar ta kulle, ba za mu iya fita ba, sai dai a shigo. Munanan mutane da yawa cikin kaya na sojoji suka fara shigowa. Suna harbi mu ma muna yi, kafin wani lokaci an yi raga-raga da ɗakin. Sojojin da mutanenmu wasu sun ji rauni, wasu ma sun mutu. Idona ne ya kai kan akwatin, wanda a garin harbi aka jajjage na'urar rezar wajen. Cikin zafin nama na fusge shi ne wani windo da gudu. Wajen kusan hawa uku ne, yana faɗawa na fara gudu. Na ji alamar faɗowa wani ya biyo ni, duk da buguwar da na yi amma ban tsaya ba, na ci gaba da gudun. Mun yi ‘yar tafiya kafin na ji ya bangaje ni. Akwatin ya faɗi gefe muka fara faɗa ni da shi. Yana da ƙarfi sosai, da alama soja ne mai zafin nama. Sai dai ni ma na nuna masa nawa zafin damtsan. Ganin na fara cin galaba a kansa yasa ya fara ɗan sarewa. Hular kansa na yage, saurayi ne fari. Na shagala da kallon fuskarsa wacce take min kama da wani wanda na taɓa sani. Ban tantance me nake ciki ba wani zafi ya ziyarci cikina. A hankali na kai ido na wajen, inda ya coka min wata wuƙa a ciki. Hakan bai ishe shi ba sai da ya ja ta yi min mummunan rauni. Dishi-dishi nake gani haka ya samu nasarar cire min tawa hulan nema. Zaro ido kawai na ga yayi yana shirin yin magana. Kafin ya samu damar cewa wani abu, wata mata sanye da baƙaƙen kaya ta buga masa ƙasan bindiga a kansa. Tare ni da shi muka zube a ƙasa. Na saddakatawa ta ƙare kawai, ina jin lokacin da jini na yake fita daga jikina. Bude idona ne na ganni a cikin wani kogo wanda ya min kama da wanda na sani, wato na garinmu. To wa ya kawo da nan wajen? Na yi wa kaina wannan tambayar. Yunƙura ne zan tashi, wani azababben raɗaɗi ya ziyarci inda sojan nan ya soka min wuƙa. Kai sai yanzu ma na tana da abin da ya faru, wato duk dai abin da ya faru gaske ne kenan. Idona na kai kan cikin nawa inda aka naɗe shi da farin bandeji. Gefe na kuma auduga ce wacce aka yi ta goge min jinin wajen. Ƙoƙarta ne na zauna ina haki na wahala. Wata takarda na gani a gefe na an naɗe ta an ajiye. Ɗauka ne duk da dishi-dishin da nake gani na fara karantawa.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.